Saboda haka, jama'ar Musulmi, ku kiyaye wannan. A matsayinmu na Musulmi, ba za mu kai wa kowa hari ba, amma kuma shugabannin Musulmi su san cewa to akwai wani gawayi yana nan ya kama da wuta a ƙarƙashin toka. Idan aka sake gawayin nan ya bayyana da kanshi, to za a yi losing control. Shine akwai masu wa'azozi irinmu yanzu da muke ta nuna wa mutane ga yadda Musuluncin yake. Za a kai lokacin da wannan wa'azin ma ba zai yiwu ba. Eh, za a kai lokacin. Shine yanzu a yi marmaza a ji shawarwarinmu tun muna da juna, muna iya faɗi, ana iya jin mu, ana iya sauraron mu, ana iya fahimtar mu. Amma wallahi in ba haka ba aka ci gaba nan da baɗi'iwar haka, to Najeriya za ta yi losing control, saboda su maganganu suke ta yi na rashin kan gado, mu kuma nan muna ta danna mutanenmu. A ce mutumin da ya kai matsayin a ce mishi shugaban Christian Association of Nigeria has no control in his speech, baya iya sarrafa maganganun shi, baya iya gane cewa maganan nan yana faɗinta ne ba shi da ɗan jarida ba, duk duniya ne za a ji shi. To wajibi ne Musulmi su san menene yake faruwa. Jama'a, yanzu haka Police Command na Gombe suna riƙe da waɗannan Inyamurai. Inyamurai ne aka je aka same su, aka yi musu kisan gilla kaf. Ana bi baya sai aka ga 'yan uwansu ne Inyamurai.